Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce babu gudu babu ja da baya a game da garan bawul ɗin da gwamnatin ke yi wa tattalin arziki, domin duk gyaran targaɗe akwai raɗaɗi, amma za a samu sauƙi a gaba.
The naira is stable. Today, we can help various investors.
To ai dama in ka kalla, ai babu yadda za a ya dawo da baya, tunda iya janye tallafin man fetur ya sa kuɗaɗen da suke samu ya ƙaru da kimanin kaso 43.
Talaka shine mai bada ƙuri'a, ko dai ya nuna gamsuwarsa da APC duk kukan da yake da ita, ko ya yafe ko kuma ta gyara, ko kuma ya nuna mata cewar bai gamsu ba.
Bahaushe ya ce tana jika wai kibiyar mahaukaci ko kuma dai an kashe maciji ba a sare kai ne ba. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Farfesa Nentawe Yilwatda ya ce jam'iyyarsu ba ta da hurumi a game da shiga rigimar da ke faruwa tsakanin ministan Abuja Wike da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara.
Mu abin da muke kallo a nan, Nentawe ya yi daidai. Nentawe ya cika shugaba da yake wa mutanen Najeriya adalci. Dole sai ya zama irin abin da Bature yake cewa be careful.
Wakilin Kano ta tsakiya a Majalisar Dattijan Najeriya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, ya ce babu ganganci da sakire kama ganye na ƙarshen lamba sama da abin da gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi na rungumar makiyansa a matsayin waɗanda suka fi ƙaunarsa fiye da mai gidansa Kwankwaso.
Kuma mutanen nan da kuma wajensu gaba ɗayansu, ba wai ba mutum ɗaya, gaba ɗayansu sun rabu da Kwankwaso saboda shi. Wanda suna tare da shi ne da Kwankwason aka ba shi takara suka bar Kwankwason suka ci gaba da yaƙarsa.
Honorable Murtala Sule Garo shi yake da 'yan dangwale a ƙasa, ƙananan hukumomi 44 da mazaɓun da muke da su kakaf a jihar Kano.
In dai mutum ɗan aƙida ne iri na, kuma mutumin da yake kare shi a social media, an ka keɓe dai Alƙur'an izu 60, ai ban sanata ke bara. Amma duk wani masoyi da yake ganin cewa ya fi ni son Barau, igayen gudunmawar da iba Barau sama da wacce na baya.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa ba za ta ja da baya ba a kan sauye-sauyen tattalin arziki da ta fara aiwatarwa. Shugaban ya bayyana hakan ne a ranar Talata yayin da ya karɓi bakuncin wata tawagar Bankin Duniya ƙarƙashin jagorancin daraktar ayyuka ta Bankin Duniyar Annab Jarde a fadar mulki Villa da ke Abuja. Shugaba Tinubu ya ce duk da cewa sauye-sauyen sun jayo ƙalubale da raɗaɗi a farkon aiwatarwa, amma kuma sun zama dole ne domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa da kuma ma samar da damammaki na ayyukan yi ga matasa. Shugaban ya ce mun shiga wannan tafiyar ne da kyakkyawan yaƙini kuma ba za mu waiwaya da baya ba, ko da yake da farko an sha wahala, amma kuma masu nasara su ne waɗanda ba sa janyewa a lokacin ƙalubale. Shugaban Hallau ya ƙara da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da nuna gaskiya da riƙon amana a tafiyar da harkokin mulki. Jagaban ya kuma jaddada ƙudurinsa na cewa Najeriya a matsayinta na ginshiƙin ƙasashen nahiyar Afirka tana buƙatar ɗaukar matakai na musamman domin sauya fasalin tattalin arziki, musamman ma dai ta fannin inganta harkar noma, wanda a yanzu ana iya ganin sauyi daga irin matakan da aka ɗauka, tare kuma da ganin irin tagomashi da naira ke samu a kulli yaumin.
The first reaction was the high inflation, but it's come down dramatically. The naira is stable.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu Hallau ya buƙaci Bankin Duniya da ya tallafa wajen kafa cibiyoyin sarrafa kayan noma, ya taimaka da shirye-shiryen samar da iri da kuma sauƙaƙa samun takin zamani da ake samarwa a cikin gida. Sai dai kuma waɗannan kalamai na shugaban ƙasar tuni suka fara shan fassara kala-kala daga ɓangarorin al'umma, wadda tsokaci mafi muhimmanci shine wanda ke fita daga bakunan masana tattalin arziki. Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya yi wa shirin Baje Haja sharhi kan wannan al'amari.
To ai dama in ka kalla, Ai babu yadda za a ya dawo da baya, tunda iya janye tallafin man fetur ya sa kuɗaɗen da suke samu suke rabawa tsakanin tarayya, jihohi, ƙananan hukumomi ya ƙaru da kimanin kaso 43. To amma abin takaicin, an janye tallafin man fetur, kuɗaɗe sun daɗu. Kaga kamata yayi basussukan can muga an dakatar da su ko an rage su da wani kaso wanda duk aƙili in ya gani zai gamsu. Kuma matuƙar yana cewa ba gudu ba ja da baya, to har yanzu gwamnati ta gaza wajen fitowa a zahiri 'yan Najeriya su gamsu talaucin yana raguwa, rashin aikin yin yana raguwa, tsirayuka a security yana daɗuwa. Abin da nake nufi, ba ina nufin na ce maka wai kwata-kwata ba a samun canji ba, a'a, ana samun canjin, amma bai taka kara ya karya ba in ka kalli ɗimbin kuɗaɗen da ake samu daga ɗanyen man fetur sakamakon janye tallafin mai, in ka kalli ɗimbin basussukan da Najeriya ɗin ta karɓa, in ka kalli tarin agaji da suke ikirarin ana samun zuba hannun jari da makamantansu, in ka kalli ci gaban ayyukan da ake da su a ƙasa da sakin kuɗaɗe wajen gudanar da manya-manyan ayyuka, za ka ce kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Ka duba kasafin kuɗin shekarar da ya gabata, kaso 17 cikin 100 aka iya cimmawa. Har yanzu iya ayyukan shekara 2023 24 an gaza wajen cimma kaso 60 na wayannan ayyukan. Saboda haka ni abin da ya dame ni, ba gudu ba ja da baya, ba wannan ne ya damu al'ummar Najeriya ba. Abin da ya dame mu shine akwai buƙatar waɗannan canje-canjen a tafi da su a hankali, kuma a riƙa fitowa a bayyana a fili anewa 'yan Najeriya bayani daki-daki ta ina ne canjin ya samu, ta ina ne ake ganin canjin bai samu ba, kuma me ya haifar da wannan abu.
Dakta Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Wannan al'amari dai na zuwa ne a gabar da rikice-rikicen siyasa ke ci gaba da wakana a tsakanin masu kumbar susa da kuma manyan jam'iyyu da karansu ya kai tsaiko, wanda ko a baya-bayan nan an jiyo shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda, yana faɗin cewa rikicin siyasar da ke wakana tsakanin ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara baya cikin ikon jam'iyyar ta tsoma baki a cikinsa. Nentawe, yayin tattaunawarsa da tashar talabijin ta Channels a cikin shirin Politics Today, ya ce mutanen biyu sun kasance 'yan jam'iyyu daban-daban ne, wanda hakan dole ya fita daga hurumin kowace jam'iyya ta tsoma baki.
When it comes to the issue between Wike and Fubara, it's not within my purview as the national chairman of APC because Wike is in PDP, Fubara is in APC.
Farfesa Nentawe ya ce batun yunkurin tsige gwamnan Rivers lamari ne na cikin gida da ya shafi 'ya'yan jam'iyyar APC a majalisar dokokin jihar kaɗai. A don haka jam'iyyar tana da hanyoyin warware irin waɗannan matsaloli a cikin gida ba tare da jawo surutu a bainar jama'a ba. Nentawe ya kuma musanta zargin cewa Wike na janyo wa jam'iyyar APC matsala ko bakin jini, inda ya ce jam'iyyar tana buƙatar yin taka tsantsan da hankali wajen tafiyar da rikice-rikicen cikin gida irin wannan domin gudun shiga hurumin da ba nata ba.
Because the issues they can resolve within the house are in-house activities that we need maturity to resolve them.
Farfesa Nentawe Yilwatda kenan, shugaban jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Sai dai shi ma wannan tsokaci nasa ya sanya shakku a zukatan wasu 'yan siyasa, musamman a batu na ramakon biki ga wanda ya yi maka kara. Tun bayan shigarsa jam'iyyar APC dai aka yi tsammanin shi kenan yanzu an kashe bakin tsanyar, rigima ta ƙare tsakanin Fubara da Wike, tunda dukkaninsu a yanzu dodo ɗaya suke yi wa tsafi. To amma da alama ta Bahaushe da yakan ce an kashe maciji ba a sare kai ne ba, domin ko a makonnin baya an jiyo Nyesom Wike na faɗin muddin Fubara ya samu tikitin sabizarce a takarar gwamnan jihar Rivers, shi kenan shi kashinsa ya bushe, wanda kuma ba lallai ya bar hakan ta faru ba. Kaga kenan wannan sabata juyata tana gwada cewa da sauran tsalle.
Shin anya shigar Fubara APC ta yi masa rana kuwa? Muddin dai jam'iyyar za ta ci gaba da zuba ido ana yi masa fin ƙarfi akan irin wannan rikici da Wike? Yana wajen jam'iyyar bai tsira ba, ya shigo cikin ta ma bai tsira ba, har ana sake yunkurin tsige shi a karo na gaba? Garba Kore Dawakin Kudu yana cikin masu baiwa jam'iyyar kariya, kuma ya ce shi a wajensa Nentawe yana kan daidai.
Ai mu jam'iyya tana tare da shi 100%. Gwamnatin tarayya tana da tare da shi 100%. Amma ka sani ce nasu na jihar su tsakanin mutum da mutum ne, ba tsakanin jam'iyya da wani mutum ba. Shi wuce an Kano ne wa jam'iyyar APC shidma, sannan kuma shi gwamna yanzu dan jam'iyyar APC ne, ba yadda Wike zai yi da shi, ba zai yi kore shi ba, zai sa ba zai hana shi ba. Haka shi ma gwamna ya ga Wike da gwamnatin tarayya ana mu'amala, kaga ba buƙatar ya zo ya ce a ɗau ɗaya. To Wike a nan shi ya kamata a bai haƙuri ko ya ja girmansa ko ya kau da kai, tunda abubuwan nan duk ka duba son zuciya ne na shugabannin nan. Kowanne in ya ce na bai da gwamna, to baya son gwamnan ya samu yanci sai mai da gwamna bawa. Ba wai tarayya ko jam'iyyar APC ba ta tare da gwamna ba ne. Ba a son shiga tsakanin mai gida da yaron gida, a yi dafifi a ciki wajen rura wani abu. Sai kaga shugabancin ya zama bai kyauta wa kansa, bai kyauta wa 'yan kasa ba. Kuma na faɗa maka a baya, Tinubu ya yi iya ƙoƙarinsa da sulhunta ta yi tun kafin shi gwamnan nan ya dawo jam'iyyar APC ko. To kaga akwai buƙatar kawai a ba su haƙuri, a kuma kula, a yi musu adalci a tsakaninsu, saboda dukkan duniya suke yi da son zuciya irin na ɗan adam. Wannan in ka ta wannan ma sai abin da kake sai ka kasa. Shi mai girma a nan ta wurin kan lura aikin da yake gaban na jam'iyya, akwai buƙatar a yi da hankali kan wannan aiki na jam'iyya domin mutanen ƙasa. Mutum ne da Allah ya dora masa nauyi na jihohi 36, ba magana ce na jihar Rivers ita kaɗai ba.
Garba Kore, rashin shiga tsakani din baka jin zai iya janyo wa jam'iyyar taku faɗuwa?
A'a, ai ana shiga tsakani. Magana da yi ma ya ce ba zai iya, ba zai kaza ba a kai, ai shi ma in ka lura hannunka mai sanda ne ai. Kai Wike ba mu yadda ba kana kaza ko ku kai gwamna ba mu, a'a, dole sai ya zama irin abin da Bature yake cewa be careful. Mu abin da muke kallo a nan, Nentawe ya yi daidai. Nentawe ya cika shugaba da yake wa mutanen Najeriya adalci.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu kenan, guda cikin sarakan yaƙin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Tuni dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fitar da timetable, wato jadawalin yadda babban zaɓen 2027 zai gudana, wadda shugaban hukumar Farfesa Joash Ojo Amupitan ya fayyace hakan ga manema labarai, kuma ya ce tuni sun aike wa majalisar dokoki sauye-sauyen da suke fatan samarwa a harkokin zaɓe, wanda suke fatan ya shiga cikin gyare-gyaren da ake yi wa dokar zaɓen. Sai dai Amupitan ya ce dole ne a yanzu za su ci gaba da shirya komai na harkokin zaɓe ƙarƙashin dokar zaɓe da ke ƙasa kafin majalisa ta gama yi mata garan bawul. Kuma su ma majalisar mun ji cewa sun fara ƙoƙarin duba wannan gyararraki wadda ake son samarwa cikin dokar zaɓen tare da amincewa da ita nan ba da daɗewa ba. To amma abin tambayar a wannan gaba shine, shin yaya zaɓen shekarar 2027 zai kasance ne idan har ta tabbata za a gudanar da shi? Shin ya fafatawar za ta kaya tsakanin jam'iyyar APC mai mulki wadda take da rinjayen gwamnoni da kuma rundunar masu hamayya? Shin ko talaka mai ƙuri'a a hannu yana da wani motsi da zai iya yi kuma motsin nasa ya yi tasiri? Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa masharhanci ne kan al'amuran mulki da siyasar Najeriya.
Ina ganin kyakkyawan zaɓi ma kuwa talaka yake da shi, saboda duk gwamnonin da ma 'yan majalisa da suke komawa jam'iyyar APC, kar ka manta masu neman ƙuri'a ne ba masu ba da ƙuri'a ba. Daga masu gwamnonin da suke so su zango na biyu sai 'yan majalisar da suke so su koma gurbinsu, kuma dukkaninsu mabukata ne ba masu bayarwa ba. Talaka shine mai ba da ƙuri'a, kuma wannan zai daɗa ba shi dama ya san cewar hankalinsa ya tattaru guri ɗaya. Ko dai ya nuna gamsuwarsa da APC, duk kukan da yake da ita watakila ko ya yafe ko kuma ta gyara, ko kuma ya nuna mata cewar bai gamsu ba, saboda haka ya zaɓi na gaba. Don haka abin da kawai yake jira shine 'yan siyasa ɗin su sama masa dandamali kwakwara na hamayya, kada su rarraba ƙuri'o'insu, su tattara ƙarfinsu a jam'iyyar hamayya guda ɗaya ko da da ƙawance ne. Shikenan su talaka yana da zaɓi, ko ya ce eh, duk wani abu da yake kuka da shi, duk da haka yana ganin saboda gwamnoninsa sun koma APC bari i bi su, ko kuma i ce musu shikenan su ci daɗi lafiya, shi kuma ga inda yake, ya zaɓi jam'iyyar hamayya mai ƙarfi guda ɗaya.
Dakta Sa'id Ahmad Dukawa kenan mai yi mana sharhi kan al'amuran mulki da siyasa a Najeriya. Koma dai me ke ciki akwai, wannan yanayi ba zai hana juyin siyasar da karafkiyar ra'ayi tsakanin mabiya ba, wadda koda a nan Kano idan ba a manta ba, sauyin shekar gwamna Abba zuwa APC ya janyo ɗumamar yanayin siyasar a wasu ɓangarori, musamman ga waɗanda suke da imanin cewa gwamnan ya butulcewa mai gidansa, wato Madugun Kwankwasiya. Koda wani tsokaci na baya-bayan nan da sanatan Kano ta Tsakiya Rufa'i Sani Hanga yayi, ya ce akwai mamaki matuƙa a ce yau Abba ya koma wajen waɗanda suka yaƙe shi da iya ƙarfinsu na ƙarshe, kuma wai ya rungume su a matsayin masu ƙaunarsa fiye da Kwankwaso.
To wataƙila wannan tsaya da kama taka da ya a can su kuma APC suka ga lagwansa, sai suka sa masa tarko, suka ja shi, suke ta zawarcinsa, aka ba shi alƙawarin yanzu za a ba shi tikiti, in ya ci zaɓe ma NNPP kwacewa za a yi, ba zai ci zaɓe ba, kaza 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 kaza, aka dinga ziga shi har ya yarda da cewa wai su wa'annan mutanen da suka masa azabar da suka masa ta farko 2019, su ƙwace zaɓen ya ci, yana ji yana kallo. Suka zo a 2023 din suka yi attempting su ƙwace zaɓen, Allah bai basu ba. Wai sai suka zo kuma su ne masoyansa, har yake ankarin cewa ai su ne masoyansa, sun fi sansa da Kwankwaso. Ya yadda sun fi sansa da Kwankwaso, har yake faɗa wa wasu hakikansa cewa masoyansa ne su, sun fi sansa da Kwankwaso. Ya tura kan saboda a ganin su za su ƙwace zaɓe. To me yasa ba su ƙwace wancan lokacin ba? Allah da ya bashi wancan bayanan ne ya bacci ne ko ya mutu ne? Allah ne bashi, Allah ba yana nan. Kuma yanzu lokacin da ya bashi wancan ko kansula ba mu da shi, wanda kuma muna da komai a ƙasa. Kansulan mu duk Kano, chairman mu duk Kano, yan majalisa duk Kano, na tarayya duk Kano, ga sanata. Amma bai yarda ba dai su ne za su iya masa. Ya yarda da abin da suka faɗa, sai yanzu su ne masoya, ya kuma wajen su. Kuma mutanen nan da kuma wajen su gaba ɗayansu, ba wai ba mutum ɗaya, gaba ɗayansu sun rabu da Kwankwaso saboda shi. Ganduje shi ya yaƙe shi, suke masa wannan masifar. Sannan sauran da ya ji suka haɗe da su, wanda suna tare da shi ne da Kwankwason aka ba shi takara, suka bar Kwankwason suka ci gaba da ƙasa ya kai gaci, kuma suka yi suka haɗe da Ganduje, yanzu su ne suke tare da suka gangi a can, su ne mutanensa, masoyansa, yanzu ke tare da su. Ka ji wannan.
Sanata Rufa'i Sani Hanga kenan, wakilin Kano ta Tsakiya a Majalisar Dattijan Najeriya. Da yake Hausawa na faɗin bikin magaji baya hana na magajiya. Su ma mabiya APC da suka karɓi gwamna sun ce lokaci yayi da za su fara haska masa abokanan tafiya na ƙwarai waɗanda za su fidda shi kunya a mulkinsa. Ga dai ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu, Adamu Ɗanjuma Isa bakin wafa.
Shigowa na yi domin in daɗa kira ga uwar jam'iyyarmu ta APC ta jihar Kano akan Honorable Murtala Sule Garo. Murtala Sule Garo shi ya cancanci ya zama mataimakin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mu 'yan ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu a baya mu ne wanda muka shiga muka fita muke bibiyan ayyukan mai girma gwamnan jihar Kano, muka gano muka kuma tabbatar mai girma gwamnan jihar Kano ma'aikaci ne, katafila ne, sarkin aiki, wanda sai da shugaban ƙasa Ama Asiwaju Bola Tinubu ya tabbatar da haka domin ya bashi namban yabo. To yanda muka gano mai girma gwamnan jihar Kano ma'aikaci ne, haka muka gano mai girma Honorable Murtala Sule Garo ma'aikaci ne, haka muka gano Honorable Murtala Sule Garo mai taimako ne, haka muka gano Honorable Murtala Sule Garo ya san ƙananan hukumomin da ke jihar Kano 44 ciki da bai. Ba yanda za ka bullowa da Honorable Murtala Sule Garo a kan ƙananan hukumomin da muke da su 44 bai san su ba, ya san su ciki da bai. Honorable Murtala Sule Garo shi yake da 'yan dangwale a ƙasa, 'yan dangwale a ƙasa, ƙananan hukumomi 44 da mazaɓun da muke da su kakaf a jihar Kano, sai Murtala Sule Garo. To don haka, saboda zaɓen da yake tunkaro mu na 2027, muke so wannan haɗin ya haɗu tsakanin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da Honorable Murtala Sule Garo. Ga Honorable Murtala Sule Garo, ga kuma Ibrahim Abdullahi Waiya, wannan murhun ya haɗu, to kowa ya san aiki a jihar Kano ba kama hannun yaro. To a don haka, don wani ya zo yana ƙoƙarin kar a ba Honorable Murtala Sule Garo, mun gano ku. A dama mu da muke kira mai girma.
Gwamnan jihar Kano ya shigo jam'iyyarmu, muka gano ayyukansa, muka shiga muka fita, cewa ake ce mun raba kafa. To a yanzu duk mai kishin jihar Kano, duk mai san a ci zaɓen 2027 zai yi munna a ce ga Honorable Murtala Sule Garo ya haɗu da abokin aikinsa, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Adamu Danjuma Isa bakin wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. Shi kuwa sarkin yaƙin nan na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, wato SLA Jamilu Dan Kuda Kabo, ya leko ne da wata sabuwar wadda wasu za su iya bata fassara da somu-somin hauka zub da miyau in ji Bahaushe. Tun bayan da ya ƙudiri aniyar gaya wa sanatan gaskiya kan cewar lallai akwai buƙatar a taimaki masoya fiye da yadda ake mararin makiya.
Wallahi tallahi, in dai mutum mai kare mutuncinsa ne a siyasa, ba yan a zabga riga a tafi aje ai abin da rai yake so ba ne. In dai mutum dan aƙida ne iri na, kuma mutumin da yake kare shi a social media, an ka keɓe dai Alƙur'an izu 60 aibin sanata ke bara. Abin da yake damun gidan distinguish shine mutumin da iso yake so a gyara matsala. Barakan nan a gyara ta, a san taya sanata zai ci zaɓe, a san ta yaya sanata zai koma kujerarsa, ko a'a sanata zai ci gwamna. To abin mamaki shine in ka fito kai a matsayinka na masoyi ka faɗi magana, sai ka ga wai mutum ɗan uwanka wanda yake faɗa complaint ɗinsa, wai shine yake attacking ɗinka. Yau abin da zai baka mamaki, yau duk wanda yake ganin shi ya kai mai kare gidan sanata, kowa a gaya masa wane ne ifi ni. Ni fa level 9 ne a gidan Sanata Barau.
Level 9?
Wallahi level 9 SLA ne.
A level 9 da aka ce bai fi 150,000 ba, nan fa ka zo ka ce kai kuma albashin kama ya fi na kwamishinan.
Duk dan in kare mutuncinsa da darajarsa ne, saboda na ɗauka ubana. Amma abin da yake damuna, masoyan da suke bin jikin Sanata Barau wanda suka yi bauta yan gurguzu, dan me wani maki wanda izo jiya zai ringa cewa wannan makiya ne? Ba wanda ya isa ya kalli sanata ya ce baya aiki, ba wanda ya isa ya kalli sanata ya ce baya abubuwan da ya cancanta. Amma su wanda suke kare mutuncin nahi da darajarsa, akan me zaka ga makiya su ne akan gaba wajen?
Amma wannan magana da kake yanzu a duniya ba cakawa cikin ka wuka kake ba, ba za ka je cikin gida ku zauna ku tattauna ba?
Ba magana ce ta caka wuka ko wani abu ba. Ni abin da nake gaya maka shine, ni fa kullum buri nake a gyara, masoyi a taimake shi, wannan i bauta a taimake shi.
To me yasa ba za ka zauna a cikin gida ka faɗa masa shi ba?
Da Allah To wai kai nawa muka yi? Mun faɗa a fili, mun faɗa a ɓoye, mun faɗa a sirri, mun faɗa akan masoyi masoyi ne, maƙi idan duk duniya za ka tare maƙi ne. Kuma ni ina faɗa, duk wani mutum da Tsaya ka ji, duk wani mutum da yake ganin ni maƙiyin sanata ne, ka je isake sabon lale.
Da alama da shi sanatan bai gane haka.
Duk abin da sanata zai shiga masifa a siyasa, ni ne akan gaba. A ɓangaren addini ba rigimar da ba mai da malamai ba a lokacin haraji. A lokacin zaɓe wacce irin rigima ce ni ban yi da 'yan Kwankwasiya ba? Amma ran da sanata izo i hauduro ice duk wani masoyinsa ya zaɓi Abba Gida Gida, muka bi mun tambaye mai dalili, saboda idan mu arfe yake muke so. Amma duk wani masoyi da yake ganin cewa ya fi ni son Barau, igayen gudunmawar da iba Barau sama da wacce na baya.
Matashi Jamilu Dan Kuda Kabo kenan, babban hadimi ga Sanata Barau Jibrin Maliya kan harkokin yada labarai. Sai mu ce Allah ya gyara. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, musamman Aminu Hayatu Wada. Ibrahim Ishaq Dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.